Miloniya Amal kashi na farko, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi zan fara karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Wata mota ce ta tsaya a gaban wani supermarket kiran Prado. Gaba ɗayan motar tinted ne, baka ganin wanda ke cikin motar, sai dai shi na motar ya ganka. Gaban motar aka buɗe, wani matashi chocolate color ya fito daga cikin motar cikin ƙananan kaya. Buɗe bayan motar ya yi, wanda hakan ya tabbatar da shi direba ɗin wanda ya buɗe ma ƙofar motar ne. Wata yarinya ce farasol doguwa ta fito daga cikin motar, sanye take cikin ƙananan kaya English wear. Kana ganin yarinyar ƙasar 'yar wani babba ce, domin ba ta kama da matar aure ba, ko in ce wacce za ta mallaki dukiya ta ta kanta ba. Yarinya tana da kyau, duk yanda mutum ya kai da kushe, in ya kalli Amal zai ga kyawun da Allah ya yi mata. Bata kalli saurayin da ke tsaye ba wanda ya buɗe mata ƙofar kenan, ta wuce cikin supermarket ɗin cikin tafiyarta wacce take yi kamar ba za ta taka ƙasa ba. Shi ko saurayin da ya tuƙo ta kai ya girgiza alamar mamaki irin halin wannan yarinya. Kwata-kwata ba ta ɗaukan duniya da sauƙi. Lokaci ɗaya kuma ya yi ɗan murmushi tare da faɗin dukiya ya sa ta take ganin kowa ba komai ba ne, amma ba ta biyo halin ubanta ba, domin ba haka yake ba, mutum mai daraja ɗan adam da girmama shi. Amal kam ko da ta shiga supermarket ɗin, tsayawa ta yi tana jiran Usman direba ɗinta kenan, tana jiran ya shigo ya riƙe mata basket. Kallo ɗaya saka mata kaga ɓacin rai a fuskanta, wanda wannan ɓacin rai ɗin ba na komai ba ne sai na Usman da ya ƙi shigowa ya riƙe mata basket. Cikin ɓacin rai ta fita tare da nufa motar, inda ta gan shi a cikin motar zaune abin shi yana waya. Ran ta ji ya kuma ɓaci sosai, wanda ya sa ta fara buga glass ɗin motar. Usman mai yakon ya buɗe ƙofar motar sai ya soke glass ɗin motar. Ran ta ji ya kuma ɓaci sosai tare da tambayan kanta mai yake nufi ne. Usman ya ce, "Amal, lafiya kin gama ne?" Wani irin kallo ta watsa mai tare da faɗin, "Kar ka ƙara kiran sunana a wannan ƙazaman bakin naka, daga yau kar in ƙara ji. Kar ka manta kai ne sabon direba ɗina daga yau, kuma dole ka yi abin da nake so. Kar in ƙara ji ka kira sunana, dole ka kira ni da madam ko hajiya. Sannan maza ka fito ka riƙe min basket, ko ni kake so in ɗauka da kaina?" Usman kallon ta yake, abin da ta yi bai bashi mamaki ba, dan ya daɗe yana aiki a gidansu, yana ganin yadda take ma mutane. Yana kallon ta ne saboda ta ce ya kira ta da hajiya ko madam. Yarinyar da bata wuce shekara 17 ba ta kalle shi wanda ya yi shekaru 30 ta ce ya dinga ce mata madam. Ɗan murmushi ya tare da buɗe ƙofar, dan ya san mai nema dole ya haƙuri, sai dai ba zai ɗauki raini ba duk da yana aiki a ƙarƙashinta. Ganin ya fito ya sa ta yi gaba tana faɗin, "Tsiyar talaka kenan sai girman kai da nuna isa, in ba da raini kana talaka ina kai ina girman kai." Usman bin ta yi cikin supermarket ɗin inda ya ɗauka mata basket ɗin kamar yadda ta buƙata. Gefen perfume sanu tsaya inda ta fara jida kamar ba gobe, ta ɗiba da yawa, sannan ta nufi gefen mai ta ɗauki wanda take amfani da shi ta sa cikin basket ɗin da Usman ke riƙe da shi. Tana gama ɗiban mai ɗin ta yi gaba wajen biyan kuɗi, shi ma bin ta yi inda ya ajiye basket ɗin aka fara ƙirga kayan da ta ɗauka. Faɗa mata kuɗin kayan aka yi, ta miƙa ATM ɗinta inda aka cira a POS aka bata, tana amsa ATM ɗin ta bar wajen. Kai Usman ya girgiza alaman wannan ta yi nisa. Bayan an sa kayan a leda, Usman ya ɗauka tare da fitar da su. Ko da ya fita a tsaye ya ganta alaman ba za ta buɗe motar ba sai ya buɗe mata sannan za ta shiga. But ya je ya sa kayan sannan ya buɗe mata motar ta shiga ya rufe. Shi ma shiga yi tare da tada motar suka yi gaba. Kunna rediyo yi inda ake labarai, kai ta ɗaga ta ce, "Kashe rediyo ɗin nan, ba na son hayaniya." Bai ce komai ba ya kashe tare da ci gaba da tafiya. Ko ba komai zai barta ko don mahaifinta, domin shi ya san darajar mutane. Ko da suka ƙarasa gida ya yi hon, mai gadi ya gwangale tan kame man gate ɗin gidan. Kai tsaye ya shiga da motar, bayan ya faka ya buɗe ya fito inda ya nufi boot ya kwashi kayan da ta siyo ya wuce da su. Amma da ke zaune cikin mota ganin ya wuce ya sa ranta ya ɓaci sosai tare da faɗin mai yake nufi. Gashi ya kashe motar babu AC, dole ya sa ta buɗe ƙofar motar da kanta ta fito cikin ƙunar rai. Kai sai ita ma cikin falon gidan ta shiga inda ta gan shi yana ƙoƙarin fita daga falon. Hannunta ta ɗaga za ta wanke shi da mari, da sauri ya riƙe hannun nata tare da kallonta ya ce, "Kar ki fara, don ina aiki a ƙarƙashin mahaifinki ba shi ba ne zai baki dama ki wulaƙanta ni ba. Ni talaka ne amma ba zan bari a ci mutunci na ba. Sai na ƙara yarda da baki da hankali, baki san darajar ɗan adam ba."
Cikin zafin rai ta ce, "Ni ka riƙe ma hannu da wannan ƙazaman hannun naka? Lallai kaya kuskure wajen taɓa ma miloniya Amal hannu. Kana talaka shine zaka saka hannunka ka riƙe min hanawa? Ko mai arziki bai isa ba, balle kai ƙazami jahili matsiyaci." Daga hannun shi yayi zai mare ta, wanda hakan shi ya sa ta yi shiru. Usman riƙe hannun nashi yayi cikin ɓacin rai ba tare da ya mare ta ɗin ba. Ya ce, "Kin ci darajar masu daraja, sannan ina son ki sani daga yau ba zan ci gaba da aiki a nan ba saboda ke, domin ba zan ci gaba da tuka jahila irin ki ba mara tunani. Ni talaka ne, amma na fiki tunda na san darajar ɗan adam. In dai duniya ce za ta koya miki hankali, wanda bai zo cikinta ba tana jiran shi, balle ke da ke cikinta mahaukaciya." Yana faɗa haka ya fita fu. Amal kam mamaki take, yau ce rana ta farko tun da take a duniya wani ya ci mata mutunci kuma talaka. Lallai ya yi kuskure, sai na nuna mishi bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka, sai na nuna mishi dole talaka ya ma mai kuɗi biyayya. Lokaci ɗaya ta kalli hannunta da ya riƙe cikin kyama tare da faɗin, "Wannan ƙazaman hannun nashi yasa ya riƙe ni." Murmushi ta yi tare da faɗin, "I will teach him a lesson that he will never forget in his life. This is a promise from me, young millionaire Amal." Ikon Allah, mu je zuwa mu ji wace ce Amal ɗin. To masu sauraron mu, duk ku biyo mu domin mu ji shin wace ce wannan Amal ɗin. Shin shi kuma wannan direban nata wane ne shi? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba, ko kuma in ce ku biyo mu sannu a hankali domin mu ji yadda wannan labari zai kaya.